الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 65 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Za mu yi ƙoƙarin ƙarasa alfaslul ashir, ƙaramin babi na 10 insha Allah, wato daga shafi na 83 zuwa shafi na 96. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na uku game da tarbiyyar manzanni. Alƙadi Iyad yana ba mu dalilai waɗanda suke nuna cewar Allah ya ba ma annabawa ilimi tun suna kanana. Shine cewa inna istidlala Ibrahim bil kawkabi, ya ce dalili da Annabi Ibrahim ya kafa, Annabi Ibrahim ya taɓa kafa hujja da taurari, wal qamari wa shamsi, da rana da wata, ya kafa hujja ga mutanen garin, yake nuna cewar Allah shi ya halicce su. Wani lokaci ne Annabi Ibrahim ya kafa hujja ga mutanen garin? Sai ya ce wa huwa Ibnu 15 shaharan, wa huwa Ibnu 15 shaharan, yana ɗan wata 15, maimakon ya ce shekara 15. Wannan yana nuna Annabi Ibrahim ya samu iliminsa tun yana ɗan ƙarami. To ba shi kaɗai ba ne. Wannan ya ba da misali guda ne da Annabi Ibrahim alaihi salam. A ƙarshen wannan babin ya ba mu misalai daban-daban har kamar guda shida. Na biyu ya ce waƙila, kuma an ce auhallahu ta'ala ila Yusuf, Allah ya yi wahayi ga Annabi Yusuf alaihi salam, wa huwa sabiyun, shi ma yana ɗan ƙarami. Kaga ba annabi guda ba, duka annabawa Allah yana ba su ilimi tun suna ƙanana. Allah ya yi wahayi ga Annabi Yusuf yana ɗan ƙarami, inda ma hamma ikhwatuhu, lokacin da ‘yan uwansa suka yi yunƙuri bi ilqa'ihi fil jubbi, za su jefa shi a cikin rijiya. Lokacin da ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka jefa shi a cikin rijiya. Wannan Allah da kansa ya ba da labari a suratu Yusuf aya ta 15. Ya Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce wa auhaina ilaihi, kuma muka yi wahayi ga Annabi Yusuf alaihi salam. Me wahayin da Allah ya ma Annabi Yusuf? Allah ya ce mar latunabbi annahum bi amrihim haza, nan gaba zaka ba ma ‘yan uwanka wannan, zaka ba su labarin wannan al'amarin, wahum la yash'uruna, a lokacin da ba su san kai ne ba. Allah yake kwantar da hankalin Annabi Yusuf a lokacin da ‘yan uwan suka jefa shi a cikin rijiya. To kaga abin da Alqadi Iyad da yake mana ishara da shi, idan Allah ya yi wahayi ga Annabi Yusuf lokacin da aka jefa shi a cikin rijiya, kaga yana ɗan ƙarami, yaro ƙarami, an jefa shi a rijiya, Allah ya masa wahayi, har ma yake ce masa ka yi haƙuri, nan gaba za ka ba su labarin abin da suka yi ɗinnan, alhali su ba sani ba. Wato kamar Allah yana ce ma Annabi Yusuf, kar ka damu, ba za ka mutu ba a rijiyan nan, za ka yi tsawon rai, za ka samu ɗaukaka ta yadda sai ka ba ma 'yan uwanka labarin abin da suka yi na mugunta gare ka. Shine Allah yake faɗa. To abin da Alqadi Iyad da yake mana ishara da shi, Allah ya yi wahayi ga Annabi Yusuf yana ɗan ƙarami a lokacin da aka jefa shi a rijiya. Kaga ya gwada cewar Annabi Yusuf ya samu ilimi tun yana ƙarami.
Ya ce ila gairi zalika mimma zakarna min akhbarihim. Ya ce misalai wato suna nan daban-daban waɗanda mun bayyana na labarai wanda ya shafi manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa Allah ya ba su ilimi suna ƙanana. Kamar misali labarin Annabi Yusuf ɗin nan, yanda Alqadi Iyad ya ba da hujja da cewar Allah ya yi wahayi ga Annabi Yusuf yana ƙarami, shine Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 8, shafin 362, ya ce don haka duk wani malami da ya ce sai annabi ya kai shekara 40 sannan Allah zai ba shi manzanci, ba shi da hujja, in ji Ibn Hajar. Ya ce kaga ai ba ma wannan ne karo na farko ba. Innal ijtiba alladhi dhakara Yaqub, in ka dubi farkon suratu Yusuf, farkon suratu Yusuf, lokacin da Annabi Yusuf ya zo ya gaya wa babansa cewar yayi mafarki, sai baban ya ce mar, Annabi Yaqub kenan, wannan aya ta 6 suratu Yusuf, sai Annabi Yaqub ya ce mar wa kadhalika yajtabika rabbuka. Kaga yaro ne yayi mafarki yake gaya wa babansa, sai baban ya ce to kaga kamar mafarkin nan da kai alama ce da ta tabbatar da Allah ya zaɓe ka. Kaga magana ta ƙare, an ce Allah ya zaɓe ka. Shine Ibnu Hajar ya ce kana hasala qabla an yas'ala ikhwatuhu iyahum an yuwajjihahu ma'ahum. Wannan fa ya faru ne kafin ma ƴan uwan Annabi Yusuf su zo su samu baban su ce baba ka ba mu yaron nan mu je mu tafi kiwo tare da shi, mu je mu yi wasa. Kafin ma su nemi baban ya bar musu Annabi Yusuf, baban ya riga ya san Annabi Yusuf annabin Allah ne. Annabi Yaqub ya riga ya sani, shi yasa ya ce wa kadhalika yajtabika rabbuka. Kuma in ka dubi abin da Allah ya faɗa wannan aya ta 15, wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Allah ya ce ma Annabi Yusuf, mun yi wahayi ga Annabi Yusuf, muka ce lalle zaka ba su labarin wannan al'amarin nasu na mugunta da suka shirya maka, zaka ba su labari a lokacin da ba su ma sakankance kai ne ba. To shine Ibn Hajar ya ce wala bu'uda fi an yu'tan nubuwa fi zalika sinni. Don haka kenan Allah ya ba mu Annabi Yusuf alaihi salam annabci a wannan shekara, wata a wannan yarantan yana cikin rijiyar Allah ya ba mu Annabi Yusuf alaihi salam manzanci. Ya ce to kuma kar ka ɗauka Annabi Yusuf ne kaɗai, ba Annabi Yusuf kaɗai ba ne. Wannan bayanin Ibn Hajar kenan wanda yake kama da bayanin Alqadi Iyad wanda ya gabatar a nan. Ibn Hajar ya ce faƙad ƙala fi qissati Yahya, in ka dubi suratu Maryam aya ta 12, nan ma Allah yana ba da labarin Annabi Yahaya alaihi salam. Mai Allah ya ce? Ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa, ya kai Yahaya ka riƙi littafin nan da ƙarfi. Sai Allah ya ce wa atainahu al-hukma sabiya, mun ba mu Annabi Yahaya hukunci yana ɗan ƙarami. Kaga kenan an bashi manzanci. Shine Ibn Hajar ya ce kamar yanda Allah ya faɗa akan Annabi Yusuf, haka Allah Maɗaukaki ya faɗa game da Annabi Yahaya alaihi salam. Sai ya ce kuma kar ka ɗauka Yahaya ɗin ne kaɗai Annabi Yahaya. Ya ce wala ikhtisasa lidhalika bi Yahaya, faqad qala, ai Allah ya kira Annabi Isa alaihi salam wa huwa fil mahdi, suratu Maryam aya ta 30. Annabi Isa yana tsumman goyo Allah ya kira shi. Ƙala Allah ya sa Annabi Isa ya yi magana, Annabi Isa alaihi salam ya yi magana da mutane a lokacin da Maryam ta zo da shi. Mutane suke cewa to ya aka kika samu ɗaki da kuma ba mu san cewa kina karuwanci ba, ke da muka san matar ƙwarai ce. Sai ta yi ishara ga yaro. Ƙala sai ya ce inni Abdullahi. Jinjiri Annabi Isa yana tsumman goyo ya ce ni bawan Allah ne. To ai da ma ya tsaya haka. Ibn Hajar ya ce sai Annabi Isa ya ce ataniyal kitaba waja'alani nabiyya. Allah ya riga ya ban littafi kuma ya saka ni annabi ne. Jinjiri yana tsumman goyo yake cewa an ba shi littafi kuma Allah ya saka shi annabi ne. Duk waɗannan dalilai ne waɗanda malaman suna suke tabbatarwa akan cewar Allah ya Ya ba ma annabawa ilimi suna ƙanana. Shine abin da Ibn Hajar, abin nan Alqadi Iyad yake tabbatar mana, wanda Ibn Hajar shi ma ya bayyana a littafin Fathul Bari. To wannan misali biyu ya kawo, kaga ya ba mu misali da Annabi Ibrahim, ya ba mu misali da Annabi Yusuf alaihi salam. To sai kawo misali na uku. Alqadi Iyad ya ce wa qad haka ahlu siyari, kuma haƙiƙa malaman tarihi sun ba da labari. Wannan kuma ya shafi Annabi Muhammad. Ya ce malaman tarihi sun ba da labari. Idan aka ce ahlu siyar, ana nufin malaman tarihi. Me labarin da suka bayar? Anna Aminata binta Wahbin, Aminatu binta Wahbin, mahaifiyar manzon Allah, akhbarat, ta ba da labari, anna nabiyyana Muhammadan, ta ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wulida hina wulida, an haife shi a lokacin da aka haife shi. Wato mahaifiyar take ba da labarin haihuwar manzon Allah. Mahaifiyarsa ita ce Aminatu bintu Wahab, ta ce lokacin da ta haifi annabi, basitan yadaihi ilal ardi, yana shimfiɗa hannuwansa ga ƙasa, yana shimfiɗa hannuwansa ga ƙasa, rafi'an ra'sahu ila sama'i, ya ɗaga kansa kuma sama. Lokacin da ta haifi manzon Allah sai ta ga a haka ya zo. To wannan abin sai ya ba ta mamaki, don ba ta san wa ta haifa ba. To ba shakka wannan ya samu riwayoyi daban-daban. Akwai wannan riwayar ta zo a kitabun musamman na Alhafiz Abdulrazak, hadisi na 9718, amma labarin mursal ne saboda hadisin al'imamu Zuhuri ne, babu sahabi, babu sahabi. Yake cewa inna ummahu qalat, lokacin da wato ita mahaifiyar annabi take ba da labari, ta ce laqad walattuhu hina walattuhu. Wannan shine lafazin da ya zo a cikin kitabul musannaf, domin shi Alqadi Iyad ya ba mu riwaya ce bil ma'ana, amma lafazin da ya zo a kitabul musannaf, mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce laqad walattuhu hina walattuhu, na haife shi a lokacin da na haife shi, fa kharra, sai ya faɗo, mu'tamidan ala yadaihi, yana dogara da hannuwansa, rafi'an ra'sahu ila sama'i, yana ɗaga kansa zuwa sama. Wato abinda take ishara gare shi, ta haifi annabi saɓanin yadda ake haihuwan yara. Yaro zai faɗo ne kawai, amma manzon Allah bai faɗo ba, annabi ba faɗo waye ba, ana haihuwansa sai ya dafa ƙasa da hannuwa. Shine abin da take ba da labari. Tana haihuwansa sai ya dafa ƙasa da hannuwa. Wannan shine abin da Alƙadi Iyad da ke mana ishara da shi. Jinjiri ya gane bai kamata ya faɗo da kai ko da gefen jikinsa ba, ya sa hannuwansa ya dafa ƙasa. Anya ko wannan jinjiri ba shi da ilimi? Wato yana karantar da mu annabi ya zo duniya da iliminsa, salawatullahi wa salamuhu alai. Kuma wannan hadisin duk da cewar mursal ne, hadisin al-Imam Zuhuri, amma kuma sahihul isnad, isnadinsa ya inganta. To sannan kuma yana Sahihu Ibn Hibban. Wannan labarin shine hadisi na 6335, yana Musnadul Imam Abi Ya'la, hadisi na 7163. Ya zo ta riwayar Abdullahi bin Ja'far, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib, wan Sayyiduna Ali. Abdullahi bin Ja'far, wannan riwayar ta biyu ta hanyarsa ta zo. To shi Abdullahi bin Ja'far shi kam ya girma a hannun manzon Allah. An Halimati bintul Harisi as-Sa'diyya, shi kuma ya karɓo ne daga Halima, wanda ita ce ta shayar da manzon Allah, ita ce ta riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi qissati irba'ihi, lokacin da aka reni manzon Allah. Wace ce ta reni Annabi Muhammad? Ita ce Halimatu bintul Harisi as-Sa'diyya, wanda ake kira Halimatu Sa'diyya. To a cewar ita ce ta ba da labarin. To Abdullahi bin Ja'far yake faɗa nan hadisin ya fi na al'imamu Zuhuri kasancewar babu gibi a tare da shi. To amma kuma ita Halimatu bintul Haris as-Sa'diyya babu tabbacin bayan manzancin Annabi Muhammad ta samu haɗuwa da manzon Allah.
Duk wani labari da ya zo za ka samu malaman hadisi suna cewa bai inganta ba. To wannan ya sa shi kuma labarin har yanzu dai ya zamanto malaman hadisi suna gani yana da rauni. To ita Halimatu Sa'adiyya ita ce ke ba da wannan labari, ta ce inna umma rasulillah, mahaifiyar annabi ta gaya mata, saboda ai kaga ta karɓi yaro a hannun mahaifiya. Ita Halima ta karɓi manzon Allah daga hannun mahaifiyarsa Aminatu bintu Wahabin. To ita mahaifiyar take gaya ma Halimatu, ta ce tana ba ta labarin haihuwar da ta yi ga manzon Allah. Ta ce summa wa ba'atuhu, da na haife shi, fama waqa'a kama ya qa'u sibyanu, yaron bai faɗo kamar yadda sauran yara suke faɗuwa ba, yadda aka saba haihuwan jarirai ba haka annabi ya zo ba. Ta ce waƙa'a wadi'an yadahu bil ardi, shi da ya tashi faɗuwa sai ya dafa ƙasa da hannuwansa, rafi'an ra'asahu ila sama'i, ya ɗaga kansa zuwa ga sama. Kaga kenan saboda kar kansa ya bugi ƙasa sai ya ɗaga kan, sai ya dafa ƙasa, alamar dai ya zo da hankalinsa. Kama wannan riwaya tana da rauni, kasancewar Halimatu bintul Harisi as-Sa'diyya babu tabbacin ta ba da labarin nan ga Abdullahi bin Ja'far. Hadisin yana da'iful mawarid, hadisi na 251, kuma inda za ka samu a tabaqatul kubra na Ibn Sa'din a mujallar na farko shafin 81, Ibn Sa'ad ya kawo riwayoyin wannan labarin duka a wurin min turuqin muta'addida, amma gaba ɗayansu da'ifa, ba su inganta ba. To saboda yawan waɗannan labarai da aka samu, kamar misali kuma labarin da muka karanta na fari, isnadinsa yana da kyau duk da cewar hadisin mursal ne. Shi yasa Ibnu Kasir a littafin Albidayatu wan Nihaya, littafin tarihinsa, a mujallar na biyu shafin 275, Ibnu Kasir ya ce hadal hadisu qad ruwiya min turuqin ukhar. Shi wannan hadisin da ya ba da labarin haihuwar manzon Allah, an ba da labarin ta hanyoyi daban-daban, wa huwa min al-ahadith al-mashhura, yana daga cikin hadisai da suka shahara, al-mutadawala baina ahli siyar wal magazi, wanda malaman tarihi suna yawan ba da labarinsa. Ibn Kasir ya ce wannan labarin ya shahara aino, da wuya ka ga littafin tarihi inda za a kawo labarin manzon Allah, inda babban littafin tarihi ne, da wuya ka samu babu wannan labarin. To kaga Ibn Kasir kamar yana ishara da cewar labarin saboda yawansa ya inganta, kamar yadda shi kansa Alƙadi Iyad ya kawo ne. In ka dubi yadda ya ba mu labarin, ya ce wa qad haka, in ka duba yadda ya rubuta, wa qad haka ahlu siyari, haƙiƙa malaman tarihi sun ba da labari. Kaga bai koma ta gefen isnadin hadisi ba, sai ba da hujja da cewar malaman tarihi sun yawaita ba da wannan labari. Al'imamu Zahabi a littafin Tarihul Islam a mujallar na farko shafi na 48, shi kan kai tsaye ma ya ce hada hadisun jayyidul isnadi, wannan labarin isnadinsa yana da kyau. Wannan ya sa kaga malamai da yawa suna yadda da wannan labarin game da haihuwar manzon Allah. Don haka da za ka ce wannan abin ya auku ba ka yi kuskure ba, saboda ba shakka akwai manyan malaman hadisi waɗanda suna tabbatar da gaskiyan aukuwan wannan al'amari. Abinda shi Alƙadi Iyad yake mana ishara da labarin nan, Allah ya nufi mahaifiyar annabi ta haife shi, ya zo duniya da iliminsa. Shine abinda Alƙadi Iyad yake karantar da mu. Allah ya samu gane. To sai ya ba mu misali na huɗu, ya ce wa ƙala fi hadisihi, wa ƙala fi hadisihi, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa a labarin da ya bayar da kansa. Wannan labari wato annabi da kansa ya bayar, yana so ya sake ba mu wani misali game da shi annabi sallallahu alaihi wasallam, game da tarbiyyar manzon Allah, tarbiyya ce ta Allah. Annabi da kansa yake cewa lamma na sha'atu, lokacin da na girma, lokacin da na taso, da larabci na sha'atu yana nufin tasowa, wato yana ƙarami. Buggibat ilayyal ausanu, sai aka sa min kyamar gumaka. Wato tun yana ƙarami shi ya tashi da kyamar bautan gunki. Kaga abin da ya faɗa, ya ce Buggibat ilayya. Buggibat ilayya yana nuna an sa mar kyamar al'authan, gumaka. Wa buggibat ilayya shi'ru, kuma an sa min kyamar waƙe-waƙe, baya son waƙa, duk wani abin da ya shafi alfasha sai zama Allah ya sa mu annabi bai son shi. Ya ce walam ahamma bi shay'in mimma kanat aljahiliyatu taf'aluhu, ban taɓa yunƙurin zan aikata wani abu daga cikin abin kunya ko alfasha wanda mutanen jahiliya suke aikatawa ba, ban taɓa yunƙuri ba illa marrataini, face sau biyu. Wato annabi da kansa yake ba da labari, kamar da alƙadi Iyad ya faɗa, an taɓa samun lokuta biyu da ya yi yunƙuri zai yi irin abin da mutanen jahiliya suka yi. Sai ya ba da labari ya ce fa'asamani Allahu minhuma, sai Allah ya tsare ni ban yin ba. To wannan ita ce hujja da ta nuna cewa tarbiyyar ba tashi ba ce, ta Allah ne. Ai shi yake cewa an sa min kyama, wa ya sa mishi? Kaga Allah ne. Don haka duk wani abin kunya sai annabi ya ji bai son shi, duk wani abu mara kyau sai manzon Allah ya ji a ransa baya so. Sai ce to al'ada irin ta mutanen da, wanda kuma har yanzu idan aka ce ana buki ana kiɗa da rawa, kaga yaro duk inda yake yakan so ya je. To shine ya ba da labari ya ce walam ahamma bi shay'in mimma kanat taf'aluhu kanat al-jahiliyyatu taf'aluhu illa marratayn fa asamani Allahu minhuma thumma lam a'ud. Sau biyu yayin yunkurin zai halarci irin waɗannan taruka, amma sai Allah ya kare shi, wanda shi da kansa ya faɗa fa asamani Allah, Allah ya tsare ni minhuma, game da waɗannan lokuta guda biyu, thumma lam a'ud, sannan ban sake ba. Ya ce ban sake ba. Kaga daga waɗannan karo guda biyu ɗin, asali shi alƙadi Iyad bai kawo labarin gaba ɗayansa ba, amma asali hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib ne, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyiduna Ali shi ya ba da wannan labari, ya ce sami'tu Rasulallahi ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa ma hamamtu bi qabihin, ni ban taɓa himmanta, ban taɓa yunƙuri in aikata abu mara kyau ba, shine alƙabihu, mimma ya hummu bihi ahlul jahiliya, irin wanda mutanen jahiliya suka damu da yinsa. Ya ce illa marrataini min ad-dahri, face sau biyu gaba ɗaya. Ya ce a rayuwarsa gaba ɗaya sau biyu ya yi yunƙuri. Ya ce kiltahuma, kuma duka waɗannan lokuta guda biyu ɗin, asamani Allahu minhuma, Allah ya tsare ni game da su ban yi ba. Sai ya ba da labarin yadda abin ya auku. Ya ce ƙultu lailatan, akwai wani dare, lifatan kana ma'i min ƙuraishin, ina da wani aboki saurayi, shi ma ba ƙuraishe, wanda suke kiwo tare. To a cikin dare bi a'la Makka, suna saman Makka, fi ganamin li ahlina, ya zamanto kowanne da awakan da yake kiwo, nar'aha, wanda muna kiwon su, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwo ana biyansa. To sai manzon Allah ya ce ma abokinsa ɗin, abokin kiwon, absir li ganami, ka duba min awakaina, hatta asmara hadhihi lailata bi Makka, a wannan dare na yau zan je in yi hira a garin Makka, kama yasmaru fitiyanu, kamar yadda yara matasa suke zuwa hira, wato zan shiga cikin gari nema. Kala, sai abokin manzon Allah ya ce na'am, to na yadda. Fa kharajtu, sai na fita, wato sai ya bar inda awakan suke. Falamma ji'tu adna darin, lokacin da na zo kusa da ainihin garin Makka, gida na farko, min duri Makka, daga gidajen Makka, sami'tu gina'an, daga nesa sai na ji sautin waƙa yana tashi, ana kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, wa sauta dufufin, ga waƙa ga kiɗa, kasan saboda dare, saboda ka sauti ya ɗaga ya kai har bayan gari, wa mazamira, sannan da abubuwan bushe-bushe, ana kiɗe-kiɗe. Kulta, sai na ce ma haza, sai na haɗu da wani a farkon gari kenan, na ce kai, me ke faruwa a garin Makka a yau? Kalu, sai aka ce min fulanun tazawwaja fulana, wane ya auri wance, shine ake shagali. Kaga wannan shedanci ashe ya daɗe tun zamanin manzon Allah, tun zamanin jahiliya.
Idan mutum ya aure to yakan so ya shagali, a yi kiɗa da rawa, a cashi. Manzon Allah da ya tambaya sai aka gaya mar haka, min Quraishin, wani mutum ne daga cikin Quraishawa ya auri wata mata, tazawwaja imra'atan min Quraishin. Falahautu bi zalika gina. Manzon Allah ya ce sai na so wannan waƙan. Wato annabi ya so ya isa gurin, wani abu ya shagaltar da shi. To amma ikon Allah a inda yake din, ya ce wa bi zalika sauti hatta galabatni ainayya, kawai sai idanuna suka fi ƙarfi na, sai bacci ya share ni. A inda yake tambayan a nan gurin bacci ya ɗebe shi. Kaga bai ma je inda ake bukin ba bare ya ga kiɗan da rawan. Fanimtu, na dinga shirga bacci, fama ai qadani illa masu shamsi, babu abin da ya farkar da ni face zafin rana. Kaga gari ya waye, rana ta fito ta buge shi sai ya farka. To zaka ce ina sallah? Ana maganar lokacin fa annabi yana ɗan ƙarami, kaga bai ma girma bare a bashi manzanci, bare a fara sallah. Faraja'tu ila sahibi, sai na koma ga abokin kiwo na. Faƙala, ina zuwa sai ya ce a'a, ma fa'alta, me kai? Fa akhbartu, sai na bashi labari. Ya ce summa fa'altu lailatan ukhra, na bashi labarin duk abin da ya faru, na ji sautin amma ban isa gurin ba. Ya ce to ana nan kuma sai ga wani dare misal zalika, irin wannan sai ya sake aukuwa. Kharajtu, na sake fita na bar shi abokin kiwon nawa. Fa sami'tu misala zalika, ina zuwa kusa da garin Makka sai na ji kuma har yanzu dai ana bushe-bushe da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Faƙila li mislu ma ƙila li, aka gaya min irin abin da aka faɗa a wancan lokaci. Wani ne kuma ya sake yin aure, ake shagali. Ya ce fa sami'tu kama sami'tu, na ji kiɗe-kiɗen da ake, amma kuma Allah bai bani damar isa ba. Hatta galabatni aini, sai idanuna suka fi ƙarfi na, bacci ya sake ɗebe ni. Fama aiqadani, ba abin da ya farkar da ni illa masu shamsi, face wato bugun rana, rana ta buge shi kafin nan sai ya farka. Ya ce thumma raja'tu ila sahibi, sai na koma ga abokin kiwo na. Fa qala li, ya ce min ma fa'alta, me kai, me kai? Fa qultu, sai na ce ma fa'altu shay'an, ban yi komi ba, saboda ai bai ma samu damar isa din ba. To shine sai manzon Allah ya ce ma Sayyidina Ali, fa wallahi, na rantse da Allah, ma hamamtu ba'dahuma bisu'in, bayan karo biyu ɗin nan ban taɓa yunkurin aikata wani abu mara kyau ba, mimma ya'maluhu ahlul jahiliya, cikin abin da mutanen jahiliya suke yi, hatta akramani Allahu bi nubuwwatihi, har zuwa lokacin da Allah ya daraja ni ya bani annabci, har zuwa lokacin da Allah ya daraja ni ya bani annabci. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Hibban, yana hadisin 6272. Hakanan wato malaman da suka inganta hadisin suna da yawa, al-Imam Ibn Hibban, hakanan al-Imam al-Hakim a littafin al-Mustadrak hadisi na 7619 ya ce haza hadisin sahihun ala sharti Muslimin, kuma Ibn Hajar ya ce isnadin yana da kyau. Hakanan al-Imam al-Busiri, hakanan Aliyu al-Qari, hakanan al-Imam al-Haythami. Amma akwai waɗanda suke raunana isna, kamar misali Muhammad Nasiruddin al-Albani wanda yana Fiqh Sira shafi na 69. Mafi yawan malaman hadisi suna tabbatar da labarin nan gaskiya ne. Mafi yawan malaman hadisi suna tabbatar da gaskiya wannan labari, saboda annabi da kansa ya karantar da Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. To mu ci gaba. Yace summa, bayan ya ba da misali da manzon Allah kenan abin da ya faru, thumma yatamakkanu al-amru lahum, wato sai yana gaya mana manzanni annabawa al'amari yana tabbata gare su. Saboda me? Saboda tsarin da Allah ya musu. Dama can Allah ya tsara cewar waɗannan za su yi mishi aiki, saboda haka suka zo duniya da ilimi da tarbiyya da tsaro. Shi yasa yake cewa ya tamakkanul amru lahum, daga baya sai al'amari ya tabbata gare su. Don haka idan aka ce an ba ma Muhammad annabci, sai ka ce ya kamata, ya cancanta, saboda mai amana ne, mai gaskiya ne, don ya riga ya samu tsaro tun yana ƙarami. Sai ya ce wata tara dafu na fahatullah, Daga nan kyautar Allah take bibiya a kansu. Kyautar Allah, idan aka ce annafha shine al'atiyya, nafahatullah ana nufin ataya, kyaututtukan Allah suna biyo baya ga manzanni. Zaka ga Allah yana ta musu kyautan wannan abu mai kyau a bayan wannan abu mai kyau, Allah yana ta musu, wato yana ba su ni'imominsa da alkhairi mai yawa. Wa tushriqu anwarul ma'arif fi qulubihim, haske na ilimi yana kyalli a cikin zukatansu wanda tun suna ƙanana. Anwarul ma'arif, hasken ilimi, ya ce tushriqu fi qulubihim, yana kyalli a cikin zukatansu. Don duk wani annabi da aka ce maka Allah ya aiko, zaka samu tun yana ƙarami zaka ga zuciyarsa zuciya ce mai haske, mu'amalarsa mu'amala ce kyakkyawa, hatta yasilu ilal gayati, har dai su isa makura, wa yablugu bistifa'illahi lahum bin nubuwa, su isa lokacin da Allah yake zaɓen su ya ba su annabci, fi tahsili hadhihi al-khisal, ta wajen samun waɗannan halaye ash-sharifa masu daraja, ash-sharifatun nihaya, wato masu makuran abin nan daraja, duna mumarasa, ba tare da ya zamanto sun koya ba, wala riya ba, kuma ba horo ba, ba koya suka yi ba kuma ba a hore su ba, amma kuma za ka ga sun tashi da kyawawan halaye. Wato wannan shi ya nuna cewa tarbiyyar ta Allah ce, don babu malamin da zai ce maka ya koyar da su, babu shi. Wannan zaɓin Allah ne. Shi ne ce ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki. To nan kuma ya kawo mana misali na biyar ne, misali na biyar har yanzu. Ya ce ƙala Allah ta'ala, da Allah yake magana game da Annabi Yusuf, ya sake komawa baya game da labarin Annabi Yusuf don da ya ba mu misali a kai. Wannan kuma ya zo a abin nan kai Suratul Qasas, wannan yana magana game da Annabi Musa alaihi salam. Haka ne ko? Wannan Suratul Qasas, don haka Annabi Musa ne, saboda wannan ayar ta zo guri biyu, ta zo game da Annabi Yusuf, ta zo kuma game da Annabi Musa alaihi salam. Bambancin su kawai wastawa, wanda ya zo a Suratul Qasas. Me Allah ya ce? Walamma balaga ashuddahu, a lokacin da Annabi Musa ya isa wato tsanani, ya kai makura kenan. Wastawa, walamma balaga ashuddahu atainahu, akwai wastawa kuma ya daidaita, atainahu hukuman, sai muka bashi hukunci, wa ilman, da kuma ilimi. To a nan al'ashaddu ɗin nan da Allah yake magana, walamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Musa ya isa mafi tsanani. Me ake nufi da mafi tsanani? Sai aka ce ma baina 18 sana ila 30 sana, tsakanin shekara 18 zuwa shekara 30. Wannan shine zaɓin al-Imam Shaukani, ka duba tafsirin sa Fathul Qadir a mujallar na 5 shafi na 22. Idan aka ce lokacin da Annabi Musa ya isa ƙarfinsa sai muka ba shi hukunci da ilimi, yaushe ne ake nufi da Annabi Musa ya isa wannan ƙarfin? Wace shekara kenan? Al-Imam Shaukani ya ce tsakanin shekara 18 zuwa 30. Ba shakka shi ne, saboda duk inda aka ce ɗan adam yana da ƙarfi, to ƙarfin nan daga balagansa ne zuwa shekara 30. Da an haura 30 raguwa yake, amma daga 18 zuwa 30 nan ne mafi ƙarfi na ɗan adam. Don haka yasa za ka ga ko da soja za a ɗauka, ana neman wanda yake ɗan tsakanin nan. Idan ana neman wani aiki na kuzari, na ƙarfi, na jajircewa, za ka samu ana duba shekara tsakanin 18 zuwa 30. To tun da Allah ya ce a shuddahu, sai a ɗauka ai 18 ne zuwa 30, wanda shine fahimtar al'imamu Shaukani. Al'imamu Malik da aka tambaye shi me ake nufi da al'ashaddu, Allah ya ce walamma balaga ashuddahu, sai al'imamu Malik ya ce huwal hulumu, balaga ce. Balaga ita ce makura na ƙarfin ɗan adam. Kaga kenan shi a fahimtar al'imamu Malik daga balaga raguwa ne ƙarfin yake, ba ƙaruwa ba. To wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana kamar yadda Allah ya faɗa dangane da Annabi Yusuf, haka Allah ya faɗa game da Annabi Musa alaihi salam.
Abu Ja'far tabari, al-Imam tabari, a kan wannan ya sa kaji wasu malamai na cewa sai mutum ya kai shekara 40 ake ba shi annabci, amma babu hujja. Domin al-Imam tabari ya ce wa aulal aqwal, fahimta da tafi dacewa fi zalika bisawabi an yuqala inna Allah akhbara annahu ata Yusufa lamma balaga ashuddahu hukman wa ilman. Allah ya ba mu Annabi Yusuf hukunci da shari'a a lokacin da ya isa ƙarfinsa, kuma haka Allah ya faɗa game da Annabi Musa alaihi salam. Sai ce to menene al-ashaddu? Huwa intiha'u quwwatihi wa shababatihi, ƙarshen ƙarfin ɗan adam da ƙuruciyarsa shi ake nufi da al-ashaddu. Sai ce to babu wata aya ko hadisi wanda ya tabbatar da ga makura game da shekaru da mutum yake kaiwa a ce ya kai al'ashaddu. Sai ce ja'izun an yakuna atahu zalika huwa Ibnu samani asharata sana, kamar yadda al-Imam Shaukani ya faɗa. Wanda ya ce Annabi Yusuf yana shekara 18 Allah ya bashi annabci, ya ce ya faɗi daidai. Ja'izun an yakuna atahu wa Ibnu 20 sana, ba mamaki Annabi Yusuf ya kai shekara 20. Wa ja'izun an yakuna atahu huwa Ibnu 33 sana, tana yiwuwa ya kai shekara 33. Ya ce wala dalalata lahu fi kitabillah wala athara anir rasuli wala ijma'il ummati. Babu ayar alqur'ani, babu hadisin manzon Allah, babu haɗuwar fahimtar malaman sunna ala ayyi zalika kana, illa dai kawai abin da Allah ya faɗa al-ashaddu shikenan. Wa idza lam yakun zalika mawjudan min al-wajhi alladhi zakartu, tunda babu hujja ta Qur'ani ko hadisin manzon Allah ko haɗuwar fahimta, fasawabu an yuqala fihi kama qala Allah azza wa jalla. Saboda ka yanda Allah ya faɗa haka zaka bari. Allah bai faɗi ga shekarar da yake ba ma annabawa annabci ba, Allah bai faɗa ba. Misali ka dubi Annabi Isa alaihi salam, Annabi Isa bin Maryam, wanda ya zo a Suratul Ma'ida aya ta 110, lokacin da Allah yake magana da Annabi Isa alaihi salam. Wannan maganar Allah zai da Annabi Isa ne a ranar tashin kiyama a filin hisabi. Iz qala Allah ya Isa ibn Maryam udhkur ni'mati alayka wa ala walidatika. Ya kai Isa dan Maryam, ka tuna ni'imar da ne maka, ka tuna ni'imar da ne mahaifiyarka. Yana tuna ma Annabi Isa, daga ciki yake cewa iz ayyatuka bi ruhil qudusi, na ƙarfafa maka halittarka, na haɗa ka da mala'ika Jibrilu. Saboda haka kana da ilimi, tukallimun nasa fil mahdi wa kahala, kana magana da mutane kana tsummar goyo, haka nan kuma bayan ka girma ka zama saurayi, bayan ka zama dattijo kana magana da mutane. Wato ka yi magana da mutane a farkon rayuwarka fil mahdi, kana tsumman goyo, amma kuma ka iya magana da mutane. To idan aka ce an ƙarfafa ma Annabi Isa da mala'ika Jibrilu, magana ta ƙare, ya samu manzanci. Shi yasa Annabi Isa yake cewa ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi, waje alani nabiya, Allah ya sa na zama annabi. Kaga Annabi Isa ya zama annabi kenan tun yana tsumman goyo. Shi yasa sai Allah ya ƙarasa magana da cewa wa iz allamtukal kitaba wal hikma wat Taurata wal injil, na haɗa maka ilimin littafi, na haɗa maka ilimin shari'a wanda ya shafi littafin Attaura da na Injil kana ɗan ƙarami. Kaga duk wannan yake nuna cewar Allah ya ba wa annabawa ilimi suna yara ƙanana, ya ba su tarbiyya. To sai mu ci gaba, ya ce wa qad najidu gairahum, mukan samu wasunsu yutba'u ala ba'd hadhihi al-akhlaqi duna jami'iha, akan ɗabi'antar da shi akan wasu daga cikin kyawawan halaye, amma ba dai duka ba, ba dai duka ba. Wa yuladu alaiha, wani kuma za ka samu an haife shi ne a kanta, akan waɗannan halayen. Za ka samu wani ya an haife shi yana da su, fa yashulu alaihi iktisabu tamamiha, saboda haka sai ya zama abu ne mai sauƙi gare shi ya iya koyo, shine iktisabu, ya iya samun tamamiha, cikonsu. Wato Allah zai ba mu wani annabin Zai ba ma wani annabin wasu halayen, ba duka ba, amma da yake ya gyara mai zuciya tun farko, sai ya zamanto wato samun sauran kyawawan halaye ya zo mai da sauƙi. Me dalili? Sai ya ce inayatan min Allah ta'ala, saboda taimako daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inaya shine kulawa da Allah yake wa waɗannan manzannin. Sai ta'ala ya ce kama nushahidu min khalqihi ba'd as-sibyan, kamar yanda muke gani game da yanda Allah yake halittan wasu yara ala husni samti. Allah yana halittan wasu yaran akan kyakkyawan wato hali. Da Larabci idan aka ce as-samtu ana nufin asira. Asira shine kyan hali. Wato wasu yara idan kana duba yara zaka ga wani yaron haka Allah ya tada shi da kyan hali, zaka gani, wato ba ma annabawa kaɗai ba. Sai ce awu shahama ko hazaƙa, shine ash-shahama azzaka'u. Zaka ga wani yaro ya tashi da hazaƙa da ilimi da kaifin hankali, kana faɗan magana ya ɗauka. Au sidqin lisani, ko kaga wani yaron ya tashi da faɗin gaskiyan magana, zaka ga harshensa baya ƙarya. Wani yaron zaka ga baya ƙarya, wani kuma zaka ga ya tashi da ƙarya. To wannan yana gwada cewar ba ma annabawan ba, wato hatta ta yaranmu in mun duba za mu ga kyaututtukan da Allah yake musu ba ɗaya ba ne. Za ka ga wani yaron Allah ya ba shi gaskiya tun yana ƙarami, ya ce awi samahati, ko kuma ka samu yana da sauƙin hali wanda shine as-samaha. Wa kama najidu ba'dhum ala diddiha, kamar yadda muke samun wasu yara kuma zaka ga suna kishiyan haka, opposite. Wani yaron zaka ga ya tashi da mugun hali. Fabil iktisabu, to ta hanyar koyo, yakmulu naqisuha, ake kammala wanda ya naƙasa. Shi Allah dama ya riga ya halicci yaro, ya bashi tarbiyyarsa, ya bashi kyan hali tun yana ƙarami. To amma kai da kake horon yaron, wannan yaron sai ya zama yana samun, wato yana samun kamala na halayen da ba su da kyau. Don wani yaro idan yana ƙarami kaga yana ƙarya, to idan ka ce ka daina ƙarya ba ta da kyau, sai kaga ya bari. To kaga shine yake cewa fa bil iktisabi yakmulu naqisuha, ta wajen ƙoƙarin yi, ƙoƙarin karantar da yaran, ta nan ne ake cika abin da ya naƙasa na tarbiyyarsu. Wa bir riyaba, ta wajen horo, ta wajen horo shine at-tadrib da Larabci, shine ar-riyaba. Wal mujahada, da dagewa ta wajen tarbiyyar yara, yustajlabu ma'dumuha, ta nan ake samar da wanda babu shi. Idan ma ɗanka ba shi da wani hali mai kyau, idan ka tsaya ka dage, shi yasa ya ce al-mujahada. Ar-riyaba kuma yana nufin horo, ta wajen horo da tirjewa da dagewa sai ka ga yaronka ya samu halayen da ya rasa, shine ma'dumuha. Wa ya'tadilu munharifuha, wanda ya zama karkatacce ne kuma kaga ya daidaita. Yaro da ya zamanto yana da mugun hali sai kaga Allah ya daidaita shi. Shi yasa ba shi da kyau duk lalacewar yaronka ka ce ka kore shi ko ka la'ance shi, wannan kuskure ne. Saboda ita tarbiyya ba iri ɗaya ba ce, kuma yaran Allah bai halicce su akan ɗabi'a guda ba. Wani yaron kyautar da Allah ya masa na tarbiyya tun kafin ma ya zo duniya, Allah ya riga ya gyara masa ransa, don haka in ya zo ba kama da wahalan tarbiyya gare shi. Don haka za ka samu hatta kafiri sai ka ga ya samar da ɗa mai tarbiyya, wanda kaga kyautar Allah ce. To amma idan yaronka ya zamanto yana da mugun hali, to abin da Alƙadi Iyad ke cewa dole sai a dage a yi ta horonsa da kuma haƙuri. To da hakan ne yake cewa yustajlabu ma'dumuha, ake jawo kyan halin da aka rasa, shine ma'dumuha. Wa ya'tadilu munharifuha, sannan kuma halin da ya karkace da wannan dagewar ake samun miƙar da shi, shine ma'anan ya'tadilu munharifuha. Wa bi ikhtilafi hadaini halaini, ya ce to ta saɓanin waɗannan halaye guda biyu, ya tafawatun nasu fiha, ake samun bambanci tsakanin mutane, ta nan ake samun tazara tsakanin mutane, zaka ga wani ya fi wani kyan tarbiyya. To sai ya ce abin da zaka lura, Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Yasa ya kawo wannan kalmar, hadisin manzon Allah ne. Abinda Alqadi Iyad ke nuna mana, wa kullun, kowa, muyassarun, ana tafiyar da rayuwarsa ne, lima khuliqa lahu, daidai da yanda Allah ya halicce shi. Wato kowane ɗan adam da kake gani, Allah ya tsara masa yanda zai yi rayuwar shi. Saboda haka tafiyar da kake a yanzu akan tsarin Allah ne. Asali wannan kalmar ta Annabi Muhammad ce, amma kaga bai bayyana ta ba, wanda ya zo ta hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali yake cewa kunna fi janazatin, mun kasance a cikin, mun tafi jana'iza, wato an tafi jana'iza, fi Baqi'il Garqadi, a makabartan Albaqi'u. Muna makabarta, fa'atana Rasulullah, sai manzon Allah ya zo gare mu. Faqa'ada, yana zuwa sai ya zauna a makabartan, sai annabi ya zauna. Annabi yana zama, wa qa'adna haulahu, sai muka zauna kewaye da shi. Wa ma'ahu mikhsara, annabi yana riƙe da 'yar sanda a hannunsa. Me yasa annabi yakan riƙe sanda? Al-Imam al-Qurtubi a littafin Al-Mufhim, sharhin Sahihu Muslim, a juz'i na 6, shafin 657, ya ce asali idan aka ce al-miksara qadibun kana yumsikuhu bi yadihi fi ba'd al-ahwal. Wa akwai lokuta da annabi, galibin lokuta annabi yana riƙon sanda a hannunsa. To sai alqadi abin nan abu al-Imam al-Qurtubi yake cewa ala adati ru'asa'il arab, wannan al'ada ce ta shugabanni Larabawa, al'adar Larabawa ce. Fa innahum yumsikunaha. Idan Balarabe yana da shugabanci, kamar misali mai unguwa ko sarki ko wani, zaka ga ya riƙe sanda. Wa yushiruna biha, saboda ko da sarki zai yi magana sai ya yi ishara da wannan sandan, biha kalamahum, mutum yana magana ya ishara da ita. Wannan al'ada ce ta Larabawa, saboda haka yasa annabi sai yana riƙe sanda. Kaga kenan akwai dalilin da yasa manzon Allah yake riƙon sanda a rayuwarsa. To lokacin da annabi ya zauna, fa nakasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunkuyar da kansa, alamar yana cikin damuwa, in ji Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wa hadha fi'lul mutafakkir al mu'tabir, tunda a makabarta ake, ana tona kabari, kaga kenan mutum zai riƙa tunani me zai faru da dan adam a ranar tashin kiyama. Can jimawa sai annabi ya ce, ma minkum min ahadin, babu wani mutum daga cikinku, aw ma min nafsin manfusa, babu wani rai da Allah Maɗaukaki ya busa ma ɗan adam, illa wa qad kataba Allahu makanaha min aljannati wan nari. Duk wani ɗan adam Allah ya rubuta mazauninsa a wuta, an rubuta mazauninsa a gidan aljanna. Wa illa qad wa qad kutibat shaqiyya aw sa'ida. Babu wani ɗan adam face tuntuni an riga an rubuta ɗan aljanna ne ko ɗan wuta. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa. Saboda haka duk ɗan adam an riga an rubuta komi game da shi, an rubuta komi, wane makomarsa aljanna ne, wane makomarsa wuta ne. Allah ka tsare mu. To da annabi ya faɗi wannan, in ji Sayyiduna Ali, fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya Rasulullah, afala namkusu ala kitabina wa nada'u al'amala? Me zai hana mu bar wancan abin da aka rubuta ya aiki kawai, mu daina komi? Yanzu kenan duk sallah, azumi, wane ne? Manzon Allah ya ce an riga an rubuta, da kayi da baka yi ba an riga an rubuta kai dan aljanna ne ko dan wuta. To shi mutumin sai ya ce, to ai ba amfanin mu yin kenan, mu zauna haka mana. Sai manzon Allah ya ce, a'a, i'malu, ku yi aikin, in ji manzon Allah. Me yasa? Sai annabi ya ce, fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kaji inda kalmar ta zo, inda Alqadi Iyad ya ɗauko ta. Manzon Allah ya ce kowa ka gani zai gudanar da rayuwarsa ne daidai da yanda Allah ya halicce shi a kai. Misali, idan aka ce kai ɗan aljanna ne, to za ka ga kana aikin 'yan aljanna. Idan aka ce wani ɗan wuta ne, to za ka ga ya daina aikin. Ashe kenan zabura za ka yi ka yi aikin domin ka tabbatar ma kanka kana tare da alamomin 'yan aljanna.
Shine manzon Allah ya ce amma Ahlus sa'ada, yan aljanna, fayuyassaruna li'amali ahli sa'ada. Allah zai sauwake musu, zaka ga ayyukansu irin na 'yan aljanna ne. Zaka ga mutum yana kulawa da sallah, azumi, zakka, yana kulawa da hajji da duk wani abu na alkhairi. Sai manzon Allah ya ce wa amma Ahlus shaqawa, mutanen banza 'yan wuta kenan, fa yuyassaruna, su ma da a sauwake musu li'amali ahli shaqawa, zaka ga ayyukansu irin na 'yan wuta ne. Don haka duk yanda kai da mutum idan ɗan wuta ne, zaka ga halinsa ba zai canza ba, yana nan akan miyagun ɗabi'u. Sai annabi ya karanta waɗannan ayoyi da suka zo a suratul laili: fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Wannan hadisin yana sahihul Bukhari, yana babu rajul yankutu shay'a bi yadihi min fil ardi, hadisin 4666. Yana sahihu Muslim, babu kullum muyassaru lima khuliqa lahu, hadisi na 2647, wanda al-Imam Muslim ya kawo riwayar sahabi Jabir bin Abdullah, dan al-Imam Muslim musamman babin da ya mar kenan, kullum muyassaru lima khuliqa lahu. Kowane dan adam zaka ga yana ayyuka ne daidai makomar da Allah ya rubuta zai isa gare ta. Ya ce Suraka bin Malik ya taho ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulallah, bayyin lana dinana, ka mana bayanin addininmu. Ka anna, ya ce, ka anna khuliqna al'ana fi mal amalu yau. Ya Rasulallah, idan ya kasance dama an riga an gama komai, wato yana so ya san asali, yana so ya san menene hukuncin da Allah ya tabbatar ma ɗan adam. Saboda haka yake tambayar manzon Allah, a fi ma jaffat bihil aqlamu, shin ibadar da muke a yau, shin dama can alƙalami ya riga ya bushe an rubuta za mu yi ne? Wajarat bihil maqadir, saboda haka kaddaran Allah ta tabbatar an rubuta wani zai yi sallah, wani zai yi kaza, wani dan aljanna ne, wani ba zai yi ba, saboda haka dan wuta ne. Shin dama can an gama, au fi ma nastaqbilu, ko kuwa a'a a yanzu ne za mu samar makawunan mu makoma? A yanzu ne mutum zai yi ƙoƙari ya samar ma kansa aljanna ko ya tsare kansa daga shiga wuta? Sai manzo Allah ya ce la, ba yanzu ba ne, an riga an gama komai. Manzo Allah ya ce bal fi ma jaffat bihil aqlam, alƙalumma sun riga sun bushe, an riga an rubuta labarin duk ɗan adam da makomarsa, an gama. Wajarat bihil maqadir, kuma kaddara ita ke gudanar da shi. Saboda haka abin da Allah ya rubuta ɗin nan shi yake tabbata game da ɗan adam. Shine sai Suraka ya ce fa fi mal amal to ya Rasulullah, tunda an riga an rubuta makomar mutum, me zai samu yi aiki? Sai manzo Allah ya ce ƙwarai, aikin shi ke nuna makoman naka. I'malu fa kullum muyassar. Wanda riwayar bai ce lima khuliqa lahu, ce fa kullum muyassar. Manzo Allah ya ce ku kama aiki. Don haka alamar dan aljanna zaka ga ya kama aikin ƙwarai, alamar dan wuta zaka ga baya son aikin ƙwarai. Kaga kenan ka dage game da aikin, wannan aikin shi ke maka ishara da cewar kai makomaka za ta yi kyau a kiyama. Allah ka inganta makomar mu. To wannan babu ko shakka aqida ce ta Ahlus Sunnah wal jama'a. Zaka gani ta sharhun Nawawi ala sahihi Muslim, juz'i na 16, shafin 148. في هذه الأحاديث كلها دلالات ظاهرة لمذهب أهل السنة في إثبات القدر. Yana tabbatar mana Allah ya riga ya gama komai game da kaddara. Kar mu manta cewa shi Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tuhumar Allah game da abin da Allah ya yi, babu wanda ya isa. To duk da Ibn Qayyim Jawziya ya mana gargaɗi, ya ce kar mu ɗauka Allah azzalumi ne, don kuskure ne ka yi tunanin ko da ka yi aikin ƙwarai Allah zai iya saka a wuta, ba daidai ba ne. Duk mutumin da ya aikin ƙwarai to Allah zai biya shi da aljanna. Kaga shi yasa annabi ya ce i'malu, duk wanda ya aikin ƙwarai Allah zai biya shi, Allah ba azalimi ba ne. Don haka ba zai yiwu a ce ai komai sallar ka Idan an rubuta kai dan wuta ne zaka shiga wuta. A'a, ai mai sallar ma ba zai je wutan ba. Shine bayanin manzon Allah. In dai kana sallan, kana ayyukan ƙwarai, ba za ka je wuta ba. Abinda Allah ya faɗa a suratu Ibrahim aya ta 27, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kaga kenan mutanen ƙwarai Allah yana tabbatar da harshen su a nan duniyan kuma haka ma a lahira. Sai Allah ya ce wa yudillu Allahu zalimin, amma azzalimai Allah yana batar da basirarsu. Kaga Allah ya ce azzalimai, don haka mutumin da ya bar gaskiya basira sai ta ɓace mar, ba zai ma iya halin kirki ba, bare ya samu gidan rahama. Allah ka tsare mu. A suratu Yusuf aya ta 90 Allah ya ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, duk mutumin da ya haƙuri ya bauta ma Allah, sai Allah ya ce to ku sani Allah bai tauye ladan masu kyautatawa. Kaga kenan duk wanda ya yi ma Allah abu mai kyau, Allah sai ya saka mishi. A suratu Ali Imran aya ta 171 Allah ya ce wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin, Allah baya tauye ladan masu imani. Allah ya tabbatar mana da lada mai yawa, ya sa makomar mu ta zama aljanna. Sai mu karasa, ya ce wa lihaza, don haka ma qad ikhtalafa as-salafu fiha, magabata suka samu sabanin fahimta, in ji alqadi Iyad. Magabata shi ne ke nufi da as-salaf, sun samu sabanin fahimta. Hal hazal khuluqu jibilla aw muktasaba? Shin kyan hali ɗabi'a ce da aka halicci mutum a kai, ko samar da ita ake yi? Akwai wannan muhawara a tsakanin malaman farko. Shin kyan hali Allah Maɗaukaki ya riga ya halicce ka, ya baka kyautansa, saboda haka ba wai koyonsa ake ba, ko kuwa ɗan adam yana koyo ne kafin ya zama mutum mai kyan hali? Wa haka Tabari an ba'd salaf, al-imam Tabari ya ba da labari daga wani daga cikin salaf, annal khuluq hasana, kyakkyawan hali, jibilla, ɗabi'a ce da Allah ya halicci mutum a kai, ba koyo ba ne. Wa gariza, kuma abu ne wanda Allah ya riga ya kafa maka. Idan aka ce gariza ana nufin abin da aka kafa maka, ba kai ka samar da shi ba. Gariza fil abdi, an riga an cusa mahalittar bawa. Akwai mai wannan fahimtar cewa kyan hali kyautar Allah ne. Sai ya ce wa hakahu an Abdullahi bin Mas'udin, kuma ya ba da labari, al-Imam Tabari ya ba da labari wannan fahimtar Abdullahi bin Mas'ud sahabi ne, wal Hasan, da kuma al Hasan al-Basri wanda kuma shi tabi'i ne. Wa bihi qala huwa, wanda shi kansa al-Imam Tabari wannan ita ce fahimtarsa. Sai shi kuma Alqadi Iyad ya ce wasahihu ma assalnahu, abin da ya inganta shine wanda muka gabatar da bayaninsa. Abin da ya inganta shine wanda ya riga ya gabatar da bayaninsa a baya. Manzannin Allah su ne waɗanda Allah ya halicce su da ilimi da tarbiyya, amma mutane fa kyautar Allah takan zo, Allah ya sawwaƙe wasu halayen ga ɗan adam. Kaga Allah ya halicci yaro da wasu kyawun hali, wasu yaran kuma fa za ka ga sai an koyar da su kafin suke zama masu kyawun hali. Don haka kaga Alƙadi Iyad yana gwada cewar wancan fahimta ba daidai ba ne. Sai ce wa ƙadarawa Sa'adun, kuma Sa'ad bin Abi Waqqas ya ruwaito hadisi an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yana cewa kullul khilali, dukkan wasu ɗabi'u, dukkan wani hali, yutba'u alaiha almu'min, mumini yakan ɗabi'antu da shi, illa alkhiyanata wal kadhiba, amma banda cin amana, banda ƙarya. Kowane hali ana iya cewa mumini yana tare da shi, amma mumini baya ha'inci, mumini baya ƙarya. Wannan hadisin bai inganta ba, yana da'ifu targhib, hadisin 1748. Yace wa qala Umar bin al-Khattab, sayyiduna Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, kaga wannan sahabi ne, fi hadisihi, game da labarinsa, Sayyidina Umar ya ce wal jur'atu, ƙarfin hali, wal jubnu, da tsoro, Don za ka ga wani yaro yana da ƙarfin hali, yana da tarjiya, ba shi da tsoro. Wani yaron kuma za ka ga yana da tsoro. Sai na Umar ya ce gara'izu, waɗannan dasawa aka yi, dasawa aka yi kenan, ba koyo mutum yake ba. Ya ba'uhumallahu, Allah Maɗaukaki yake saka su haithu ya sha'u, inda ya so, in ji Sayyidina Umar. To sai Alqadi Iyad ya ce wa hadhihi al-akhlaqul mahmuda, waɗannan halaye na yabo, wal khisalul jamila, da ɗabi'u kyawawa, kasira, waɗanda suke da yawa, wato suna nan da yawa. Walakinnana, ya ce sai dai kuma nazkuru usulaha, za mu bayyana asalinsu, wa nushiru ila jami'iha, kuma ishara ga dukkansu, wa nuhaqqiqu wasfahu biha, mu tabbatar da yanda Annabi Muhammad ya siffanta da waɗannan halayen a nan gaba, babuka da za su zo insha Allah ta'ala. Kaga kenan zai tabbatar mana yanda Annabi yake da kyawun hali a cikin karatu da za a yi a nan gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.